Ya kori Yahuda da Nasaru. Annabi ya taba kore su. Sai wani ya zo sake kore su, ya kace baka ji ba daɗi, da kun yi zamani da annabi da ka yi gaba, da ka koma wani wuri kana gaba. Wai wani malami ne, wai kuma har shugaba ne na addini. Ai mu yanzu ba ruwanmu da Nijar, zai sa maka muna ruwanmu da kai. Mu mun gaya maka, to bari mu gaya muku. Mu fa ba mutum ba muke so ko muke ki. A'a, wane dan jam'iyya kaza, wallahi ban mu kinka ban mu san ka. Amma kun san wanda muke ki? Duk wanda a ran shi yake ganin demokuraɗiyya alheri ce, to muna nuna maka ba alheri ba ce. Cire wannan abin daga ranka, addini ne alheri ba demokuraɗiyya. Kuma demokuraɗiyya ba ta haɗuwa da addini, kishiya addini ce, kafirci ce zalla. In ka ce demokuraɗiyya ba kafirci ba ce, to kafirin ne kake so ka zama. Da haka mu ko ana mulkin demokuraɗiyya, mun sha gaya muku mu muke demokuraɗiyya, ko mu gaya muku tsakaninku da Allah. A wanda da soja ne ya zo muka taɓa cewa mun san demokuraɗiyya? A'a, mun sha faɗa a nan, mun sha faɗa a wani wurare, muka ce Allah ka ka bala'in da zai rusa demokuraɗiyya. Allah ya karɓa addu'a mu gani. Ba ma demokuraɗiyya ba, har uwayen gidanta sun tai. To ita wannan demokuraɗiyya ita ce ba mu. Domin in dai demokuraɗiyya ce wadda Turawa suke ba da umarni a cikinta, wallahi tallahi babu wani ɗan Nijar da yake da mutunci ko ɗan Afirka. Ita Turawa suna ɗora yaransu ya biya musu buƙatunsu ba buƙatunku ba. Dalili na shi ne, lokacin da aka yi zanga-zanga a Najeriya, hafsan hafsoshin Najeriya caye mu sojojin demokuraɗiyya ne, mu demokuraɗiyya muke karewa. Kuma wallahi gaskiya fana. Domin sojoji ya ɗauko da makaman yaƙi ya hana aka yi zanga-zanga, ya kashe masu zanga-zanga. Don kadda demokuraɗiyya ta sami aibi, ta sami targazo, ta sami matsala. Gaskiya faɗi ko ba gaskiya ba? Kaga ba sojan Najeriya ba ne, sojin demokuraɗiyya ne, yana kare demokuraɗiyya. Kuma 'yan Najeriya kashi 98 a cikin 100 ɗinsu sun gaji demokuraɗiyya, kuma demokuraɗiyya ta cuce su. Mutumin da demokuraɗiyya ta kashe, in ta raya mutum ɗaya sai ta kashe mutum 50,000. In ta ba mutum 1,000 jari sai ta ƙwace jarin mutum 100,000. Haka ne? Bayan ya murkushe zanga-zanga, sai ga wannan Halilu Sububu ya turo yaran sun kama sarkin Gobir a ƙasar Gwaranyo, kilomita 48 da birnin Sokoto, inda yake da barikin soja, bataliyar soja sama da 2,000 da kayan yaƙi da jiragen yaƙi. Tsakaninsu da inda aka riƙe sarkin Gobir kwana 20 da wani abu. Ana waya ba a je ba aka karɓo shi, kilo 48 bai kai ba 50. Da yake sojin demokuraɗiyya ne, saboda ita wannan kama sarki da kama talakawa da hana noma da kashe su, sace arzikinsu, su Turawa ne uwayen demokuraɗiyya suka yarda da wannan, su suka ce a yi. Kaga sai ya kare, bai kare 'yan Najeriya ba, amma ya kare demokuraɗiyya. Ya faɗi gaskiya ko bai faɗi ba? Wai da ya zo don ya rena hankalin mutane, wai to za mu mai da ma'aikatan mu Sokoto, da shi da ministan tsaro. Kaga abin da suke ni, abin da masu ba 'yan ta'adda labari ne suka yi. Dama in an me ba labarin da ta'adda, idan kaga sojoji za su wuta, sai kai waya ka ce wallahi ga soja nan an shirya da kaza kaza, ku bace daga wannan wurin. Ba shi ba ne ake faɗi abokin sirrin su? To sai ka ce za mu je Sokoto rana kaza, za mu kashe su. Shi wanda ka faɗa ɗin ya ji mahaukaci ne tsaya kamar kuna. Kaga ministan tsaro da shi shugaban hafsoshin Najeriya yana ce ma 'yan ta'adda yaran shi su gudu ga su nan. Kuma da suka zo kwanan su ɗaya ta suka koma. Kun ba su kama ba ko ba su kashe. Duk bidiyon da ga suna nunawa, wani ma na wata ƙasa ne, wani ma kisan gillar Rwanda ne aka ɗauko suke gwada muku, sai mai da kuma haukata. Kuma wai da aka zo, wai ministan tsaro ke cewa na sa miliyan 20 a kamo mini shi, shi kuma ya saya mishi mota. Da za ka ba shi mota ina ko gamu? To wannan shi ne demokuraɗiyya, a kashe ku a ce raya ku aka zo, a zagi addinin ku a ce an ba ku yancin addinin ku, a rusa masallacin ku a ce an ba ku izini, a kawo muku addinin ƙarya a ce an ba ku kowa izinin addinin shi.
Duk abin da aka gaya maka a demokuraɗiyya ƙarya ce. Na ji Amerika tana cewa ai ni ai mutanen Sahel Rasha ce ta musu ƙarya. To ni so nake ka samo ƙaryar Rasha ɗaya, zan biya ka da ƙaryar Amerika 200. Duk ƙaryar Rasha ɗaya, ƙaryar Amurka 200 zan baka a madadin ɗayan wannan. Ka mini ƙasar da Rasha ta watsa ƙwaya ɗaya a duniya, in kama ƙasa 10 a madadin ta wadda Amurka ta watsa. Ka mini mutanen da Rasha ta kashe da gangan a ƙasarsu, ni in gaya maka adadin mutanen da Amurka, shugabanni da talakawa da maza da mata, wanda Amurka ta sa a kashe. Amurka ce za ta ce ma ni makaryaci. Innal ladina yuhaduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Allah ce za mu wulaƙanta su kamar yadda muka wulaƙanta kafiran da suka wuce gabanin su. Wa qad anzalna ayatin bayyinatin. Allah ya riga ya sabka muku ayoyi bayyanannu. Walil kafirina azabun muhin. Duk kafiri yana da azabar wulakanci, sai Allah ya wulaƙanta shi a duniya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min alkhairi mimma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a natubu ilayka. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، واليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل له الجنة مأوانا ومصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا نيجر، اللهم آمنا في أوطاننا نيجر، اللهم آمنا في أوطاننا نيجر، وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتقاك يا رب العالمين. اللهم احفظ لنا ما بين أيدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ومن تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك الله بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر الكافرين والكفرة يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم انصرنا عليهم، اللهم انصرنا عليهم، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Akwai keta ko babu? Yanzu da Allah sai ka ce na haramta barci, daman kai kake haramta? Na haramta shan ruwa, kai kake haramta? Ruwa haram ne ko halaka ne? To in ko ka iya cewa na haramta shan ruwa, to ya kamata ka ce to na halatta shan giya kuma ta zama halaka. Ai da halattawa da haramtawa na wane ne? To in ka ce ka haramta matarka, ba sakin aure ba ne, wani ƙarya ce ka yi a maka tara, ka biya diya, ka biya kafara, sai matarka ta dawo. Munan sai alƙalai kawai sai a ce ha malamai sai su ce ha kawai shi kenan wannan saki na dindindin ne, ai har abada abdul abidina. Bari in ya mata shi yadda ke so ai haka da shi da ta samu kuskure, sai ka ji a ce to wai ba wata mazhaba mu ai tunda daman waɗannan malamai guda huɗu ko malikin ko shafi'in, yanzu ya fara barin maliki saboda aure. Ga ta ma da an yi an ce adiba malaman nan duk malaman musulunci ne, malaman sunna ne, ka ce mu muna nan kan malikiya, yanzu auren ka yana rawa, ka ce to a koma shafi'iyya ma ai ba laifi ba ne, duka malaman sunna. Mai kin ga yanzu ba zabar ne. Dan haka nan Allah ya ce magana banza ce suke faɗa, ba gaskiya ba ne. Allah mai afuwa ne, cikin afuwarsa ya kawo hukunci, ya rusa wannan abin, ya tada shi daga saki, ya maida shi laifi amma kuma akan maza. Sai Allah yake cewa
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا ثم يعودون
Ya ci gaba da ka hukunci ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wanda suka ma matansu izhari, suka kwatanta su da uwayensu, summa bayan haka ya uduna lima qalu, sai suka dawo daga rakiyar abin da suka yi. Yanzu ya yarda mata aure ce ba uwar shi bace. Daman zancen da ya ƙarya ne, kuma yanzu ya ƙaryata kanshi da kanshi. To ya ƙyale shi ya ci banza? Kai ƙarya kawai kai tahiyarka a hiya ma tara. Yau dawa ce kai ƙarya bayan annabi ya ce ka daina yin ƙarya, ka zo ka kai wanka ka gyara ka yi ta, to baka gusa ba sai an ma tara. Ka dawo ka yarda ƙarya kai, eh Allah ce to shikenan. Abinda za a yi, fatahariru raqabatin, sai ka duba wani bawa ko baiwa mace, sai ka saye ta, komin tsadarta ka ‘yanta ta. Kuɗin bawa fa tsada gare shi, yana iya kai miliyan 50, miliyan 20, miliyan 5, miliyan 10. Kuɗin da kai kila in ka kashe su ba za ka sake samun irinsu ba har ka mutu, sai dai ka riƙa samun kaɗan kaɗan. Sai a ce to irinsu za ka dunkule ka miƙa ma wani. Kawai sai wani bawa ya raka hakan nan kusa da kai, yana gyara gashin baki. Yanzu doka ta kama shi, ta kama ka, yanzu shi ma zai shanshani empty. Kuma dole ka sai shi ko baka san shi, babbawa he shi. Sai ka hudda kuɗi ka miƙa ma mai gidan shi, ya hakan nan ya ce to sai ka bani riba, ka ba shi riba ya sa. Kuma kai ba riƙe shi ba za ka fa, kuma sai a ce ce saka shi na ‘yanta ka. Sannan sai ka da dan Allah kuɗin da aka ɗora maka na sayan bawa za ka iya auren mace 10 da su, amma Allah ce a'a, ba auren ba za ka yi, ita ɗin dai za ka zama ita, kuma sai ka biya wannan kuɗin. Kuma ba ka ce ba to da Allah wani gida yanzu tunda dai an yaka kin san kuskure ne da saniyan nan zaki wannan karan naki ki taimaka hajiya ki ruwa asiri. A'a, in uwaye da ƴan uwanta suka ce a'a, kai aka mata kai kai lahi, ai ta bata ma Allah lahi ba, kai kai kayanka ai ki nan he dan he masu haƙƙin da adam he su shigo su ce a'a, barka da dukiyarta, nemo ta hidda ko ka je ka sabo ka biya bashin da ka ɗauka. Da Allah a nan an kare haƙƙin mace ko ba a kare ba jama'a? Sai Allah ya ce zai yi haka min qabli an yatamasa, tun ka ba zai kwanta da ita ba kwanciyar aure sai ya biya wancan abu. Ta yi ado, ta yi ƙunshi, tana kanshi, ya ce fita fita daga daki, je ka waje, je ka zaure, ai sai ka biya waccan tare. A uwar gida nan ke da ya ce ha kai kai, baka biya ba tare ba wani ranka da ka ba wani ranka da ko ma shagon ƙofar gida shiga yara ta da kanka da budu da budu. Wancan ɗakin da aka sama turaren wuta an mishi shara, ba kai ba za ka je shi, yana nan naka ne, amma doka ta hana ka zuwan shi sai ka biya tara. Waye ce ka wulaƙanta mace? Akwai wannan doka a dokar demokuraɗiyya? Akwai ta a dokar gargajiya? Ta ina ake samun ta? Sai a sunna, sai a gaban manzon Allah. Wa ma arsalnaka akramaka Allah illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ba a aiko annabi ba sai dan ya zamanto tausayi da jin kai ga duk halittun duniya gaba ɗaya. Kaga cikin jin tausayin ko? Sai Allah ce zalikum tu'azuna bihi, wannan shine abin da aka yi muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah dangane da abin da kuke aikatawa masani ne, mai baku labari ne ga komai. Sai Allah ke cewa
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Na'am. Allah ke cewa faman lam yajid, wanda bai samu ba bawan da zai siya ya yanta. Yanzu aka ce ka je ka samo bawa, wani gari da ka je ka samu shi? A to Allah kaga ya san akwai zamanin da za a zo a nemi bawan a rasa. To kaka ce dokar ta faɗi. Sai Allah yake cewa fasiyamu shaharaini mutatabi'aini. Yanzu ganga jiki ta juya.
Kama azumi jere he kayi wata 2 ba buɗe baki, sai dai ka yi buɗe baki da magariba, gobe ka yi tazarci, sai ka yi kwana 60. Ba ana Ramadan kwana 30 ba? Kai saboda wannan mata an linka maka Ramadan biyu, za ka yi kwana 60. Ka banci wani abu fa, idan Allah ya ma gamdakatar farawa ka fara ka farkon wata ne, ga wata can ya tsaya, kai kuma gobe za ka fara kafara, to za ka kashe wannan watan. Na biyu in ya kama shi ma sai ka ga na uku ya kama ka ƙare. Kuma ka san wata matsala, idan kai rishin lahiya ka ajiye so ɗaya, wancan duk ya zama tayi ne. Sai su kuma matar ba ka je ba wurinta sai ka ƙara. Ana so he 60 ɗin a jere daidai, babu tsakankani, ba ajewa a huta. In ka samu sa'a waɗannan watannin suka yi na san kowa 29 tara, kaga duba yamma a wurinka. In kuma a tsakiyar wata ka kama, to kawai lissafin kwana 60 za ka yi, azumi 60 za ka yi, ɗaya, biyu, sai ka yi kwana 60. Ka san ko inda ka yi kwana 60, wallahi ka ɗanɗana kuɗaka. Ita kuma amarya ta kuma dole he ka yi cefa ne fa, ka ce yau zabi mai gida za ka sayo, a raka so zabi baka ya ciki. Ita maka abin buɗe baki na shan ruwa, in ta yi buɗe baki ta zo mu kwan lahiya, ga bargon ka wuce da wuce sauran ƙofa. In kai azumi 20, wannan 59, ta ce sauran ɗaya, he gobe da magariba in ka zo. Kuma in ka zo gobe da magariba ta ce wallahi an yi katari yanzu yanzu nan na fara jini. Ka ji wuya ko baka ji ba? Da Allah ina ake da irin wannan? Akwai inda aka ba mata wannan yancin banda Qur'ani? Sai Allah yake cewa to mutatabi'aini, jerance waɗannan watannin guda biyu, min qabli an yatamasa, kafin ya sadu da matai. Waman lam yastati, wanda ba zai iya azumi ba, kila yana da diabetes, bai awa bai sha ba ruwa, bai awa 2 bai ci ba abinci ba, an ƙyale ka ba. Kare diabetes din, kare me take da suna, estoma din, yanzu baka iya azumi, sai aka ce to tare katta tika tika mara masu jin ƙarfi, yan shekara 35, 36, wanda tuwo bai gara na a wurinsu. Wace ce hotel inda ake abinci mai daɗi a nan garin? Eh? To mu ɗauka ko El Alkomi take da suna wannan? Eh? High class. Sai ka zaɓo katta haka, wani ya cika kamar kurkura 10, ya yi lodin birgi, ya ce haka. Je ka ka zaɓa abin da kake so, sai ka ƙoshi. He ƙato ɗaya na bin ɗaya 60, kowa ya ce alhamdulillah ya ishe ni. Kan nan ka biya. Wallahi tallahi kai da zai ƙato 60 in suka ci jika biyu. Wallahi a wuri mai tsada wani he ci abincin jika 8. Ba ƙato lahiyayye, hankalin shi kwance. Kuma ya san abincin nan in aka yi haka gobe bai samu irin shi ba, kai ma tsotsai ne ritsa da kai. Sai daga ce Allah ƙara, Allah sa alhaji gobe ma sake faɗan nan. Wallahi tallahi na jima ban ci ba dambun nama he yanzu, Allah ƙara irin wannan faɗa. Kai kuma aljihu ya sha kashi. Ita kuma hajiya tana dariya. Can gefe tana dariya, ka tara kata kana kun koshi? Wani na to, ranka to a ƙaro da ni, ka san hefala uku take mu. Kuma wallahi ya koshi, in ya ce bai koshi ba, in dai ya suɗe, sai an ƙara mishi. Sai ya rage, alhamdulillah ya wanke hannun shi ya yi gyatsa. Kuma ba dole ba ya ce a gode ba. Ya ce to alhaji Allah kai mu gobe. Yau kaka Allah kai mu gobe in sake. 60 miskina, a samu mai ƙaramin ƙarfi 60 su ci ko shiga wurinka. Allah ce zalika litu'minu billah. An sanya wannan dokoki ne dan ku yi imani da Allah da hukunce-hukuncen Allah wa rasulihi, da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa tilka hududullah, waɗannan wasu ne dokokin Allah, abin da Allah ya sa ma ƙa'idodi ya hana a ratsa su. Walil kafirina azabun alim, Kuma duk kafirin da ya gangancin kauce ma wannan dokai, ya kawo ta doka mai sauƙi, wani aboka ne, a juji ne kai, wani sarkin gargajiya, wani wane ne dan demokuraɗiyya ya ce a wannan abin a zamanin da ne, yanzu ka ai kaza ko ai kaza, ko wani malami ya fata wata, Allah ce ya ma Allah butulci, zan mushi azaba mai tsanani. Ko kai ka ƙi, ko wani ya sama maka sauƙi, Allah ce wallahi kama ayoyi na butulci, kama manzo na butulci. Ga dokar da Allah ya aiko annabin shi, kuma haka za a ci gaba har kiyama ta tashi. Amma mata wannan gatan, duk wanda ya wulaƙanta mace ya ƙi biyan wannan diye, Allah ce ya mini butulci, sai na mishi azaba. Sai Allah ke cewa:
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Allah subhanahu wata'ala ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu, duk waɗanda suke saɓawa Allah, su saɓawa manzan Allah da gangan, su ɗauki wani hukunci su yi watsi da na Allah, su ɗauki wani hukunci su yi watsi da sunnar annabi, ko su fifita hukuncin wani akan na Allah ko na manzo, ko su daidaita hukuncin Allah da hukuncin wani, ko ma su kyamaci sunnar annabi, su kawo wata doka su ce ita ce wadda ta zamanar da su lahiya, ta saba musu kwanciyar hankali da nutsuwa. Kaga sun ki Allah, sun ki manzo ko? Sai Allah ke cewa ko bitu, sai na kaskantar da su, na wulaƙanta su, kowa ya gama ganin kaskantattu ne. Duk yadda sai kai da darajar duniya, Allah ce sai na wulaƙanta su. Ba sai an je lahira ba, tun a duniya. Ba ka kin Annabi Muhammad sai Allah ya sa an ƙi ka. Ku fahimci wani abu, duk mutumin da yake kiyayya da Annabi Muhammadu, ko a ran shi ba wanda ya sani, sai Allah ya sa ma al'umma kin shi a ranta. Duk abin da zai taba sai ka gani, ko alheri yayi, mutane sai dai su ce Allah wadare, Allah tsine. In wani ya irin abin da ya za a yaba shi, sai a hana shi yaba, sai ga kowa haushin sheki. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk yadda kaga kana cin nasara, ana ɗaga ka ne don duniya ta san ka. In ka wulaƙanta, wulakancin da aka maka ya kai nesa, ba kai ya tsaya kusa. Yau in ba a san ka ba, iya Damagaram aka san ka. In ka wulakanta, iya Damagaram suka sani. A ce daga nan har Afghanistan an san ka, amma yanzu ka ne wulakantacce. Ka taɓa jawabi a Ɗinkin Duniya, ya ga ka ƙasƙantacce, kaya a banza. Uwayen gidanka wanda da suna maka kyauta, suna cewa sai kai, kai ne gwarzansu, yau suna cewa kai ne tsinannansu. Kin Annabi Muhammad yana daga cikin manya-manyan kafirci ba. Kuma alamun kin Annabi Muhammad ya kashi ko yaƙar abin da ya zo da shi, faɗa da abin da Annabi ya zo da shi. Ko ka ji baka jin daɗi in an yi koyi da Annabi, ko in an ce abu Annabi kana jin baƙin ciki, ko in ka ga al'ummar Annabi ta yi nasara, ta samu sa'a, ana yi da ita, heran kai ɓaci. Amma in al'ummar Annabi ta wulaƙanta, ta zamanto ba a yi da su, an maida su kaskantattu, kai kuma sai ka riƙa farin ciki, to wallahi tallahi ko kana sallah kafiri ne kai, ka warware musuluncinka. Duk mutumin da ya ji daɗi sunna Annabi ta kaskanta, to ya warware musuluncin shi, ko ya sani ko bai sani ba. Yanzu misali sai aka ce kai, Allahu akbar, ƙasa kaza an kafa shari'ar musulunci, duk ji Allah rabu da su, shari'ar musuluncin nan kawai wani abu ne dan a kama mutane kuma ba. To billahi da ka yi ridda. Ko kuma aka ce ya kamata, kace da Allah ku saurara, mu ba za ku kawo mana ba abin da zai tada mana hankali. Yanzu wannan shari'ar musulunci, duk inda ka ji ta'addanci musulmi ne suke shi. Mu muna so ƙasar mu ta zamana lafiya, ba mu kaɗai ba ne musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, duk a zamana. A'a, wanda ba musulmi ba su a zamana akan dokarsa ta kafirci, mu musulmi in an bi tamu, kafiri ne kai. Ƙarya ce, baka san Annabi Muhammad. Ai kai ce abin da ya sanya muka ce ba za a yi shari'ar musulunci ba, ai ƙasar nan ba ta musulmi ba ce. Kai mu 99 Musulmi ne, ɗigo ɗaya bako da ya zo daga Cote d'Ivoire, ɗan boyi boyi, shi ma ya zo ne ya biyo nasara, nasaran bako ne, shi bako ne, ya zo ya zamna a Damagaran, kawai ya ci tuwon Damagaran, an ba shi wata takardar banza nationalité. Mu ko muna garin tun uwan mai nationalité ba ta aihe shi ba. Mu muna musulunci, ka kawo wani bako ka ce wai saboda shi an soke, wato saboda shi mu 99 wai an ɗauko dokar da ba ta Allah ba, ta nasaranci, an ba da hutun Asabar, an ba da hutun Ladi, an ba da hutun wannan Easter Monday, an ba da hutun sallar menene, wannan Kirsimati, amma kuma layya bata da hutu, azumi bai da hutu, sallah bata da hutu. Wannan duk ba a 'yan makaranta in za su koma lakwal za a yi kaza kaza, in za a yi wannan Noël in za ta zo, mutane suna nan ɗauke da bata za su halba, in 12 ta yi ka halba ka zama lalatacce. Wala wannan murnar da kai murna ce kai kana neman zama dan wuta. Kana murna an ce ma Allah na da mahaukacin banza ba Damagaran wohi nan a Damagaran da ka riƙa wannan murna wai Noël ta zo, shekarar musulunci ta zo, mai kai baka ma san ba ta zo. In an tambaye ka wannan watan na musulunci na nawa da heka aka na to mun ji uwaye da kakanni. Wani uwa ka ji da kakanni? Kai da kakan ma baka. To shi ya sanya ku ji da Allah ke cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Kun ga wannan abun uku, ba duk wai idan aka ce ga wani juju yana shari'a da constitution ana nufin ya zama kafiri ba, haka nan ba ne. Kun fahimta? Ba duk wani shugaban ƙasa ko minister da ya amfani da dokar ƙasa, constitution, ya zama kafiri ba. Amma idan juji a ran shi ko na ina sai ya ga wannan dokar tasu ita ce dokar da take da tsabta daidai da maganar Allah, ya ce daidai suke, to jujin yanzu ya tashi daga musulunci ko masallaci ya zama kafiri. Amma idan ya ji wannan doka ce ta Turawa suka kama mana, suka mana mulkin zalunci na mallaka, suka zo mana da ita, yanzu kun ba a zo da wata ba, yadda muka iya, bari mu yi amfani da ita bisa larura, to juji yana nan a musulmi, mayor yana nan a musulmi, sarki yana nan a musulmi, shugaban kasa nan a musulmi. Wannan kundin tsarin mulki larura ce. Idan da za mu kai wani matsayi za mu dawo da Ƙur'ani ya zama kundin tsarin mulkin mu, ina alama mu riƙa jayo malaman addini su muna saka su suna ba da shawarwari. Amma kai da ka zo ka ce duk malaman addini, ku duba da Allah zan tambaye ku, aikin haji ibada ne ko ba ibada ba? Ita haji tana cikin shika-shikan musulunci? Tun da aka kafa demokuraɗiyya daga Diori zuwa 2023, an taɓa sa shugaban COFO malami? To a abin da yake namu nema, addinin mu ne ma, sai a ɗauko wani ɗan boko har yana shan giya, wai shine shugaban hukumar alhazan Nijar duka. Shi wanda ya je hajjin ko shi wa shaidan in ya rama zai, shi ma shaidanin ne, in ka je shi ma kayi daidai. Wai kuma wai a nan wai abin da ya sanya malami bai da mutuncin da za a bashi ya shiga gwamnati, duk da aikin na ibada ne. Kuma kun san cewa kofan da ta wuce har da Kirista a cikin ta. Kirista fa aka sa shi cikin hukuma alhazai. Wai da aka tambaya to menene, ai aka ce to ai tunda harkar ƙasa ce, su ma kuma 'yan ƙasa ne. Kai ya kake ba 'yan ƙasa ba ne, arne ne kai dan baka san addinin musulunci. To za mu yi gyara a addini, mu dokokin addini za mu musu gyara, domin abin da ya kamata ƙasa ce ta kamata ta ce. Kai jahili wanda rabin aya, rabin aya na Alƙur'ani, wala ta'tadu, rabin aya ne ko ba rabin aya ba ne? Aka rubuta ya hi sati 2 yana muraja'a, ya zo wurin diskur ya raka wala ta udu ta iddu ta ya kada rabin aya haka da kaga ta karanta, kuma kai da ka ba addini mu doka dan baka da kunya. Wai kuma masu ba shawara ya zo yanzu zai sa ma wannan droit de culte, dokokin ibadodi za a musu droit. Wai kuma shikenan masu ba shawara suna ta irin kai dai kai daidai. A ai sun wuce ma makareta. Addinin musulunci ka wulakanta manzan Allah ka zama na lahiya.
Wallahi ƙarya kake. Wai a ce a'a, ai waɗannan abubuwa na duniya, shi duniya ce ta canza haka. Kai duniya ko wannan mai gidan kai duniya ta canza ko ka canza? Makaryacin banza kawai. Ka ce baka san Allah kana mana gewaye gewaye, baka san manzan Allah kana mana gewaye, kai jahili ne kana mana gewaye. To wallahi duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzan Allah, ya nuna kiyayya ga Allah, ya nuna kiyayya ga manzan Allah, na rantse da Allah sai Allah ya wulaƙanta shi. Kuma kar ka ɗauka in Allah ya wulaƙanta shi daga baya za a gyara, ya tafi kenan. Ko da ya tuba ya zama musulmi, wai ya dawo da daraja, a'a, sai dai lahira abin ya amfani shi. Shi ya sanya hukuncin wanda ya zagi Annabi, ko ya zo ya tuba ya yi istighfari, to a musulunci yanka shi ake, ya je lahira ya jira ladan tuban shi ya same ta a lahira. Amma a nan mu daga kallon wanda ya zagi Annabi yana bin titi muna bin titi, haramun ne a musulunci. Da haka hukuncin shi wannan Charlie, hukuncin shi kisa. Wannan da suka kashe sun yi daidai. Wanda ya ce bai ji daɗin da aka kashe shi ba, shi ma ya zama shi. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Ka ku tsaya kuna wani raba ɗaya biyu, Annabi kuka taɓa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
To wannan aya ta farko ta sabka ne akan mas'alar wata mata. Mace ce ƙwaya ɗaya ta samu kanta cikin matsala, take neman a warware mata matsalar. Cikin ɗan lokaci kaɗan fadar Ubangiji ta ɗauki nauyin warware matsalar. Kai ko ka san yanzu wata mace a nan, matar wani talaka, ita ma talaka, take da matsala. Yo yaushe ma fadar mai gari ta san zancen har ta ɗauki zancen da daraja, bari aka je da hakimi, bari aka je da sarki, bari aka je da gwamnan jiha, bari har shugaban ƙasa ya ji magana, kuma shugaban ƙasa ya dakatar da kowane irin aiki, ya ce a zo lalle lalle a tabbatar da warware wannan matsalai. Zai yi a ɗan adam ana haka? Wannan mata ana ce mata Khawla bintu Sa'alaba, da mijinta wanda ake kiran shi wato Aus bin Samit. A lokacin da wannan ƙadiyya ta faru, har sun zama lattijawa, shi ya tsufa, ita ta tsufa, ta ma daina haihuwa, amma dai ana zaman aure. Kuma ya aure ta tun tana budurwa. A gidan shi ta fara haihuwa, a gidan shi ta gama haihuwai, a gidan shi ƙarhinta ya ƙare, a gidan shi yarintarta ta ƙare, a gidan shi ƙurciyarta ta ƙare. Ran nan zama na duniya, zo mu zamana zo mu saba, sai ta mashi wani abin da bai ji daɗin shi ba, sai ya fusata, sai ya amfani da wani hukunci mai tsanani a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci. Haka ake so, haka ake hukunta mata in ana so a musu mummunan hukunci. Wani irin hukunci ne wannan? Sai a mutum ya kwatanta matar shi da mahaihiyar shi. To in ya mata haka, hukuncinta hukuncin saki, kuma sannan wani mutum ba zai aure ta ba, ita kuma ba ta da aure. Don haka nan kamar an mata wani hukunci ne wanda ta shiga kuncin rayuwa har ta koma ga Allah. Kuma hukunci irin na keta na jahilci bai da mawarwara.
Ba wata kotun koli da ake kai shi a dubi hukuncin a yi adalci, a'a, in an yi an yi. Inda duk ka je a ce a wannan shi kenan, zance ya wuce, zance ya wuce. Kuma har aka shiga musulunci, wannan hukuncin yana nan yana aiki. Ran nan ku sai wannan abu ya faru a Madina a gaban manzon Allah. Wannan mata ta taso ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ɗakin matar shi Aisha radiyallahu anha. Ta yi sallama, ta ce tana son ganin manzon Allah, ya mata izini ta shigo. Gashi ga matar shi Aisha a cikin ɗakin, ita ma ta shigo cikin ɗakin, ta sami gefe ta zamna. Aisha daga can kenan, manzon Allah na tsakankaninsu. Mu ɗauka ita na kaman gaka da ƙofa, ita baƙuwa, uwar gida tana ƙuryar ɗaki, mai gida kuma yana tsakiyar ɗaki. Ta ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na ka ƙara. Ya ce, nami nawa? Ta ce, namijina. Me yayi zahi kika ƙaran mijinki? Ta ce, ƙwarai akwai abin da ya zahi, ya mini zihari, irin abin nan da kasan in za a ma mace mummunan hukunci ake mata a jahiliyan mu ta Larabawa, to mijina ya husata ya mini shi. Manzo Allah ce, to yanzu me kika zo ummiki? Hukuncin nan ba a ɗaukaka ƙara. Ni kuma Balarabe ne, kuma haka na tar da Laraba suna yi, kuma ba an samu wata doka da ta zo ta rushe shi ba. Ba zan yi gaban kaina in rusa shi ba. To in na rusa shi, wa ya rusa? Ni ba Allah ba. Ni kuma ba na yin hukunci sai in Allah ya yi. Abinda na tarda ana yi, ni ma shi nake yi. In Allah ya ce haramun ne, sai in ce haramun ne. In Allah ya ce a ci gaba, a ci gaba. In kuma Allah ya shuru, bai ce ba a yi, bai ce ba ka a yi, to ba zan hana mutane yi ba. Don haka nan wallahi ban san abin da zan yi miki ba. Ta ce, ya manzo Allah, a cikin musulunci a yi irin wannan zalunci? A gidan shi dukiyata ta ƙare, a gidan shi yarintata ta ƙare, a gidan shi hanjina ya ƙare, ƙurciyata ta ƙare. Yanzu yadda ka gani ɗin nan ina sabuwa, ƙin kowa, ƙin wanda ya rasa, na zo gidan shi na koma haka. Kuma yanzu ya manzo Allah, ba wani abin da zaka ce? Ce to nike so in ci. Ni doka nike? Allah ke doka. Ya ba ta hanya ta kai ina? Ta kai kotun koli. Ko? Ka san da ake cewa kotun daga ke Allah ya isa, ashe ba ita bace ta ƙarshe. Shi Allah ya isa ba ƙara ba ne. Wanda aka yi ƙaran su wurin Allah, Allah ya karɓi hukuncin ko bai karɓa ba? Ya canza hukuncin ko bai canza ba? Kotuttuka sun yi shari'a, sun ce wannan har abada haka nan ne. Ya tabbata har abada? Da aka kai Allah ya isa, an kai kotun koli ko ba kai ba? Ashe Cour suprême akwai ta gabanta. Haka ne? Kawai mu ɗauki abu ɗaya. Cour suprême ta ce ta 2021 ga wanda ya ci mulki sai ya shekara 5. Wanda aka kada suka ce ba a kada an ba, ga dalilanmu. Aka ce kai an kada ku, suka ce Allah ya isa. Sai Allah ya ce to na rushe abu. Yanzu da Allah ya rushe, ya rushe ko bai rushe ba? Wa aka kai ma ƙara? An yi hukunci ko ba? Ina alƙalin Cour suprême zai iya tada? Yanzu ne aka je kotun ƙarshe. An gane? To yanzu he ta kai ƙara wurin Allah. Ta ce, ya Allah, ka sabkar ma manzanka wani hukunci wanda zai rushe wannan hukunci na jahiliya, wannan hukuncin na zalunci ne, wannan hukuncin babu adalci a cikin shi. Allah ka sani. Sai Allah ce, qad sami Allah. Tabbas, ko shakka babu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala sami Allah, shi Allah sami'a ya ji ƙaular lati, faɗar wannan mata, tujaduluka, Wanda take yin muhawara da kai. Muhawara shine ya ce ban da hukunci, ta ce a'a, ya kamata ko a samu hukuncin da ya rusa wannan na zaluncin. Ya ce yo ni ban sani ba, sai dai in Allah ya aiko. Ta ce to ya kamata a roki Allah ya aiko. Kaga ai shi manzo Allah ya kare da ita, ya ce bai da abin da zai iya yi, ita kuma ta ki tahiya, tana so sai an yi wani abu, kuma da Allah ba zai yi ba sai in Allah ya ce a yi. Sai Allah ce kai, bari dai in shiga damuwan matan nan in yanke hukuncin. Sai Allah ce Jibrilu ta shiga wata mata ɗaya can an cuce ta ita kaɗai, je ka duniya daga wurin Allah zuwa nan, daga sama ta bakwai ma kai shekara tahiya, ya kai tahiyar shekara 50,000. Aka tado mala'ikan da duk duniya ya hi ƙarhinta, ya hi kowa daraja. In dai kai ba annabi ba ne, ya hi ka daraja. Saboda mace ɗaya, tsohuwa mata aure, wanda in aka sake ta ko auren ta baka iya ba shiga, amma Allah ya ce wannan baiwar tawa ta kai a tada tawaga ta ji, ta kai a yi wahayi dan ita. Wannan addinin ne kake cewa bai da adalci? Wannan addinin da ya ɗauki da saboda mutum ɗaya sai a aiko dubban mala'iku. Wannan addinin saboda mace ɗaya sai a aiko tawagan mala'iku, a aiko aya, a gaya wa annabi ga hukuncin da zai yi, an rushe wancan hukuncin don a warware zaluncin da aka ma mace ɗaya tak, kuma daga nan duk wasu mata su huta. Tsakaninka da Allah, in kai mai adalci ne, ka ce wannan addinin bai kula da haƙƙin mata ba? Idan ke ba karuwa ba ce, mata aure ce, kina cewa wannan addinin bai baki ba 'yanci? In kika ce bai baki ba 'yanci, na karuwanci ya hana ki. Ke kuma ba kya son ki bar karuwanci, il iska ce ki, kina son ki iskanci. Lalle a addinin babu iskanci. Amma in dai mai aure ce ki, kuma aure ya aihe ki, kina ganin darajar mahaihinki, kin san darajar mahaihiyarki, kin san darajar kakanninki, kin san darajar kakakki ta wajen uwa da ta wajen uba, da kakanki na wajen uwa da wajen uba, kin san darajar yayyu da kanne, kin san darajar dattawan garinku, wallahi tallahi kin san an miki adalci a rayuwar aurenki. Babu wadda za ta raka cewa suna buƙatar gyara, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta kama musu, sai el iska tsinan na jahila. Wallahi ta rena Allah, ta rena Qur'ani, ta rena manzannin Allah, ta rena Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ta da kunya, ba ta da mutunci. Amma duk mai kunya, mai mutunci, mai hankali ta san a addinin Musulunci an ba ta daraja. Aka ce in za a aure ki, a tambayi aurenki wajen mahaihinki, mahaihinki ya zo ya ba da aurenki bisa sharuɗan riƙe ki da kyau, a ciyar da ke, shayar da ke, ilmantar da ke, tuhatar da ke, sama miki wurin zama, sama miki kare lahiyarki. Mijinki saboda ke zai iya yin yaƙi ya mutu, in ya mutu ya zama ɗan aljanna, da ki wulakanta gararan shekuta. Allah ya ba da izinin ya kare ki gara ya mutu da ki da bari ki wulakanta. Idan ka bari aka wulakanta matarka a gaban ka, rago ne kai. Annabi ta wanda ya zo zai cimma matarka mutunci, haɗa shi. Manzo Allah ya ce, manzo Allah in ya hi ƙarhi na, ya ce ku bugu, in ya kai ka ƙasa kai aljanna kai, in ka kai shi ƙasa ka kashe ƙaton banza ɗan iska yayi wuta. Saboda darajar mata aka ce wallahi rayuwar mijinta ta tafi akan kare ta. Kai yanzu wanda aka ba da ran mijinki a kanki, ki ce ba baki ba daraja? Kina biya wannan turawan yan iska wanda za su tsotse kurce ki, su yi tallaki a sabulu, su yi tallaki a Airtel, su yi tallaki a wannan Sahelcom, su yi tallaki a Moov, su yi tallaki a ina, duk ko ina hoton ku, hoton ku da kun zazzare ido, wata ya tsayu haka, wata ta yi haka, wata yi wannan. Mahaukaciyar banza sakare, wata an duba ta, an duba ta wani kan wani gilas, an wani ɗinta da wata wannan tana wannan, wata a banki tana haka, ta yi kitso tana wannan. Da kin shekara 30 a wannan wurin, sai a ce kin yi ritaya, je ki bakin masallaci ki raka kosai da koko, yan tasha suna bi. Yanzu wannan darajar taki ta wuce, yanzu sai an sallame ki, an kare da ke. Wa kana shaytan li insani khadula, ya tabar da ke, ya wulakanta ki. Ke kuma baki san aure ba, baki san darajar uwaye ba, baki san darajar maza ba. Yanzu ne waɗancan 'yan bariki, 'yan boko masu sa kirabet da turwafes, yanzu ba ruwansu da ke. Yanzu sai waɗannan 'yan tura kura da 'yan zuba ma wannan tifa yashi da 'yan buga bulo, su ne suke shan koko da kosai, dole kuma sai sun zole ki saida. Haka ne ko ba ka ba ne?
Kuma in kika yawaita wannan ƙazamta, ba kya kumshi, su ƙi sayan hura. Dole in za ki je kasuwa sai kin ƙure a daka, an miki ɗinki, kin yi kitso, kin yi kumshi, kin yi zane-zane, kuma kin huto kina mulmushi. Ya ba da dala 40 a sa miki, a sa mishi wake da shinkafa, in baki mishi mulmushi ya ce to wannan bu haɗa gare ta, a je a sayo mini wurin wanci. Saboda hura he kin yi mulmushi. Baki ba ma mijinki mulmushi, kin yi mulmushi a wurin sai da tuwo. Kin yi mulmushi a wurin sai da dambu. Ƙwarai. Allah kiyaye. Wannan addinin zaka ce bai da adalci? Allah ya ce ya ji maganar wannan matar take muhawara da kai. Wa tashtaki ila Allah, ta kai kukanta zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji muhawara ku, ya karɓa. Inna Allaha sami'un basirun, lalle Allah sami'un mai ji ne li aqwali ibadihi, basirun mai gani ne ga halayen kuma da bayi suke ciki. Imam Salihu al-Usaimi, Allah shi gafarta mishi da rahama, yake cewa inna sam'a alladhi ittasafa bihi rabbuna azza wa jalla, jin da Allah ya siffanta kanshi da shi mai girma da buwaya, ba ya ce ba inna Allaha sami'un, ai kaga ya siffanta kanshi da ji ko? Sai ke cewa yanqasimu ila qismaini, ya rabu gida biyu, sam'ul idraki wa sam'ul ijaba. Akwai ji na idraki. Jin idraki shine ka ji abu gaba ɗaya, ba ka ji rabi ka rasa rabi ba, kuma ka fahimci abin da ake nihi kaf, komin ƙaramar sautin da aka yi amfani da ita, ko da wasi-wasin zuciya ne, ka ji ka fahimta. Wake da irin wannan jin? Kuma ka gewaye da duk masu faɗa a sakan ɗin yanzu, in halitta nawa ta yi magana ko ta yi motsi, Allah ya ji motsin, ya ji abin da ta faɗa, ya ga manuwa, kuma ya ji, ya kuma san kai me kake buƙata, wancan me kake buƙata, a Damagaram ku nawa ne kuke da buƙata, me kuka roƙa, kuma ya ji kowa, ya san kowa. Kuma haka a lokacin nan take a New York, nan take a Jidda, nan take a Paris, nan take a Brussels, nan take a London, nan take a Accra, nan take a Abidjan, nan take a Nouakchott, duk ya ji. Kuma ya ji raƙuma, ya ji dabbobi, ya ji kihi. Wa ke da irin wannan jin? Wani shine sam'ul idrak. Na biyu shine sam'ul ijaba, ji na in an ji kuma a amshi bukatun mutumin a warware. Sai ka riƙa uhu, an biyo ka da bindiga, an tsare ka, kana ku taimaka. Duk wanda ba soja ba, ba polis ba, ya taimaka? Ya ji ina yin da gudu, tserewa yi. Jin ya yi amfani? Amma shi da Allah ya ji, wannan abin ya gagare shi? Akwai wanda zai ji amma amsa ceton ya gagare ka. Ko kuma sai kuka ji ana ruwan sama, mutane ce ku taimake mu bayan Allah, ruwa ya cinye gidanmu. Ka yi ma ruwan tsawa ya tsaya? Ka ji baka da abin da zai kai ma gidan kai kada ni ma a taimaka min. Amma in Allah ka kira fa, to ne shine sam'ul ijaba, daidai ke da jina da naka. Yake ja dan haka nan wannan jin ana nihin sam'ul idraki, ana nihi da shi ma abin da ake nihi da shi annallaha yasma'ul aswat, Allah yana jin dukkanin saututtuka, khafiyun boyayyu, aw zahara, ko kuma abin da suka bayyana. Hatta innahu azza wa jalla, har sai da Allah ma mai girma da buwaya yake cewa li nabihi, ga annabinsa, qad sami Allahu, Allah ya ji, qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Qalat Aisha radiyallahu anha, sai ummina Aisha Allah ƙara mata yarda take cewa, kai, alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwanci kowane sauti. Ta ce wallahi laqad haƙiƙa kuntu, na kasance, fil hujra, a cikin wannan shigifai, ɗakin nan da manzon Allah yake tare da wannan mata, ɗaki guda miki, ba wani babban ɗaki ba ne.
Wal mar'atu tujadiluhu, wannan mata tana muhawara da manzon Allah, wa huwa yuhawiruha, shi ma yana maida mata magana cewa ban san wani hukunci ba. Wa yakhafa alayya ba'du hadithaha, sashen abin da take faɗa wallahi ban ji ba. Ni muna wuri ɗaya amma wani magana take faɗi mishi ban ma san me take faɗa ba. Ta ce wani abin da ya komi ban mamaki, wallahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya, daga saman sama ta bakwai sai ga shi ya ji. Ni ina wurin ban ji ba, shi Allah saman sama ta bakwai ya ji. An gane ko? Don haka malam yake cewa, don haka ita waɗannan ji da Allah yake faɗa, akwai ji da ake kiran shi ji ne amma na idiraki, yuradu bihi al-ihadati wa shumul. Abinda ake kira idiraki, ka san abin, ka gewa ilimin, ka gewaye abin, ka ji komai. Akwai kuma wani ji, wa qad yuradu bihi at-tahdid, shi kuma ana nihi da shi tahdidi, tsoratarwa. In Allah ya ce na ji kaza, to ana tsoratar da wanda ya abin ne. Kamar misali, Allah yana faɗa dangane da wani hali da Yahudawa suka yi ko wata magana da Yahuda suka yi, yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah tabbas ya ji maganar waɗannan da suke cewa Allah talaka ne, mu ne mawadata. Jingina talauci ga Allah na ƙasa ne ko ba na ƙasa ba ne? To sai Allah ce na ji. Yanzu wannan da Allah ya ji abin da suka faɗa, kana nihin bishara ce ake musu irin na wannan mata da aka ji nata aka warware matsalarta? Su matsalar za a warware, su azaba ce za a musu. Kenan wannan jin da Allah ya nasu na maɓannata, su tsoratar da su ne ake, to Allah ya ji kuma zai kama ku, ba inda kuma za ku kubci. Saɓanin wancan jin da na waccan matai, ita jin da aka yi taimakonta aka yi. Kaga ashe jin ana nihin wani lokaci yana nihin taimako, wani yana nihin kama ka za a yi, wani yana nihin kuma taimakon ka za a yi. Kaman jin da Allah ya ce ma Annabi Musa, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji ina gani. Kawai ji ne kaɗai yake, ba abin da zai yi, yana nihin zan taimake ku. Wannan jin abin da yake ɗauka taimakon ku. An gane ko? Wannan shine kashe-kashen ji. Allah sai ya gabatar da haɗarin jinginawa Allah naƙasa, laihin shi ya fi kashe annabi. Ai Yahudawa ba iya naƙasa suka jingina ma Allah ba, sun kashe annabawa. Da Allah ya zo ba da labarin kashe annabawan ya fara magana ko kuma jingina naƙasa ya fara magana? Jingina naƙasa. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sai Allah ke cewa sanaktubu ma qalu. Sai ke cewa wa qatalahumul anbiya bi ghairil haqq. Kuma da kashewar da suka ma annabawa bisa zalunci. Kaga shi ma laifi ne, amma idan ka kwatanta shi da ka ce Allah, ka jingina ma Allah naƙasa, to wallahi kashe annabawa duk girman zinihin shi bai kai ba jingina ma Allah naƙasa. Shi yasa kar ka ce ina son annabi amma kana jingina ma Allah naƙasa, kana ce annabin Allah ne, kana cewa ni ma Allah ne, wallahi wannan laihin san ka da annabi bai warware wannan matsalai. Domin laihinka ya rushe sanka da annabi. Da haka dan haka san abin da kake. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ke cewa aya ta biyu, akarmakallahu.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa ya komo kan wannan abin da shi ya sa aka sabkar da aya. To yanzu hukuncin shi wannan hukunci na jahiliya shi ne za a yanke ma hukuncin.
Ayar dokar ta jahiliya ta ce yanzu Allah saukar da aya ya soke ta kuma ya.